الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Tashi a rage mata murya, ba ta ƙara tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية بجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجماعة السلام عليكم. Yau muna 24 ga watan Ramadan na shekara ta 1446, shekara ta ja'a bushra lil illiyin, wanda ya yi daidai da 13 ga watan March na shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karatu inda za mu tashi. Allah ya ce ihbidu misran fa inna lakum ma sa'altum. Har yanzu dai ana magana akan Bani Isra'ila da kuma Annabi Musa. Lokacin da su Bani Isra'ila sun ka roƙi Annabi Musa a kan wasu abubuwa, to kuma sai Allah ya anshi addu'a Annabi Musa kuma sai ya yi musu wannan ni'imar. To lokacin da sun ka roƙi Annabi Musa, su dai abincin nan da aka sauka musu daga sama suna son a canza musu shi, a bari su yi noma, su noma abincin da za su rinka ci. To da sun kai wannan addu'a kuma sai Allah ya karɓar musu, da Annabi Musa ya roƙi Allah kuma sai Allah ya karɓar musu wannan addu'a. Shine Allah ya ce ihbidu misran, ai inzulu, ku sauka misran a wani birni, min al-amsari, daga cikin birane. Kaga fa inna lakum ma sa'altum. Allah ya ce abin da kun ka roƙa din to gashi nan an ya tabbata gare ku. Abinda kun ka roƙa to an baku. Tunda kun ce kuna son ku yi noma, to shikenan an amince muku ku ku yi noman. Sai kun noma kun yi wahala sannan ku tai ku ci. Maimakon da kuna zannen ku Allah zai kawo muku abincin ku daga sama. Minan nabati shine na daga tsirrai. Tunda kun roƙi cewa a bari ku noma, to ku tai ku noma. Fa nazalu baitul muqaddas, sai sun ka sauka a baitul muqaddas, a can masallacin inda masallacin Baitul Muqaddas yake. Au Ariha, wasu malamai sun ka ce a'a, garin da sun ka sauka ba Baitul Muqaddas ba ne, sun sauka wani gari da aka ce ma Ariha, wanda yake shi ma wannan garin na Ariha qaryatun min bainil min baitul qaribatun min Baitul Muqaddas, wani gari ne wanda a kusa da wannan garin na Baitul Muqaddas, shine wancan garin inda Allah ya ce kuma Annabi Musa ya taya yako. To wasu malamai sun ce to wannan garin na Ariha can ne Allah ya ce su sauka. Sannan wa zara'u, sannan kuma ku yi su yi noma, sai sun kai noma. Fa razaqahumullahu hadhihi nabat, sai Allah ya arzuta su da waɗannan tsirran da sun ka roƙa. Fasarat ma'ashuhum ila yawmina hadha. To kuma sai sun ka zama waɗannan noman shi a abincin su har zuwa yinin, har zuwa yau da muke. Tun daga sannan shikenan Allah sai ya yanke wannan ni'imar da ya ka sauko musu daga sama, sai dai su noma waɗanga abincin da sun kace a bari su rinka nomawa. To kuma shi ne har yau a abincin su kenan. Wa duribat alaihim zillatu, sai an ka buga ko kuma an ka sanya azzillatu kaskanci alaihim akan su Bani Isra'ila ɗin nan. Azzillu wal hawan shine kaskanci da kuma walakanci. Wal maskanatu Da kuma talauci. Ai atharul faqri, wai ma'ana wai gurabun talauci. Sai Allah ya sa su Bani Isra'ila nan sun ka zama komi dukiyar mutum cikin inda bai Yahudi ne, to ba a bai rabuwa da kama da talaka. Za ka ga duk yadda an kai komi dukiya, yanzu ga su ana ganin ma ai kusan su an masu kuɗin duniya, don yanzu duk wata irin babban masana'anta ko wani babban banki ko wata dai babban hanya ta samun kuɗin duniya, to za ka ga cewa Yahudawa su sun kama mai wannan wurin. Za ka ga su a shugabanninta. Yanzu hatta da irin banki dai wanga da bankuka da aka yi cikin duniya, to duk akwai wasu manyan bankuna irin bankin ba da lamuni na Majalisar Ɗinkin Duniya da irin bankin tarayya na kowace ƙasa. To an ce suna da tasu ƙungiya ta bankuna wadda a can Amerika. To an ce to duk dai gabaki ɗayansu dai Yahudawa su suka kulla wannan tsarin. Saboda haka duk bankunan nan na duniya duk ƙarƙashin su suke. To haka nan in ka koma wajen harkar cigaba na zamani yanzu, duk wani abu da aka bayyana wa yanzu na cigaba na zamani, daga an bincika za a ga cewa ashe duk da Yahudawa nan suna son kama mai wannan abu. Ga su kan sun mamaye duniya da duk wani hanya, wata hanya ta samun arziki na duniya, amma kuma har yanzu ba su barin kama da maciyata, ba su barin kama da talakawa. Saboda wanga haka Allah ya kaddaro musu, saboda wannan rashin godiya Allah da sun kai taima Allah. To shi yasa yanzu haka kana iya ganin bature ko bai Yahudi gashi mai kuɗi, amma in ya dan sawo guntun wando bakin gwiwa da t-shirt da singlet, sai ka ramai da sai ka ga kamar wanga maciyaci na. Ko kuma komi ko da komi kuɗin mai kuɗi dai cikin su iyaka da ya sa coat, su dai coat ne ta ƙarshen tuwayen su. To kaga Allah ya buga musu wannan, ya sanya musu wannan alamar ta talauci, duk yadda an kai ba su hita daga wannan alamar ta talauci, ko da ko sun kowa arziki. Haka nan kuma wasu sukuni da kuma sukuni, ka san in mutum talauci ya mai yawa, to za ka ga ya koma gefe ya rakuɓe, shi ɗaya samun da ka tunani bai jin daɗin komi. To haka za ka ganin su wai su ma da wannan sukunin na alamun talauci. Haka nan kuma wal khizyu da kuma kunya, fa hiya lazimatun lahum. To wannan kuma abu ne wanda yake lizimce gare su, ba su taɓa rabuwa da waɗannan siffofin. To shine ya ce wa in kanu agniya, ko da ko sun zama masu dukiya ne ko masu kuɗi ne, to za ka ga amma dai siffofin nan nasu za ka ga siffofi ne na matsiyata, siffofi ne kuma na talakawa. To ya ce irin yadda Allah ya buga musu wannan alamar ta talauci shine kamar yadda aka cewa luzumud dirhami almadrubi lissukati, kamar wani karin magana na Larabawa, wai Allah ya sa musu alamar talauci irin yadda wajabcin karɓar dirhami wanda gwamnati ta buga yake. Kaga yanzu duk wanda ka so ya kashe kuɗi ba dole ya kashe kuɗin da gwamnati ta amince da su ba. Kaga su zamanin da dirhami shi a kuɗin su na ƙasa. To irin yadda yau waje ba duk mai son ya kashe kuɗi dole ya yi amfani da dirhamin da gwamnati ta buga. Kaga babu makawa kenan. Kamar mu yanzu nan duk mai son ya kashe kuɗi dole ya yi amfani da naira da gwamnati ta basuwa, ta ce ita a kuɗin Najeriya. To yadda ba mu iya rabuwa da kashin kuɗi na naira, haka nan su ma ba su rabuwa da siffa ta talauci, su ma Yahudawan nan. Ya ce la tara yahudiyan, ba za ka ga ba Yahudi ba, illa wa tara fihi asarul faqr, sai ka ga gurabun talauci tare da shi, sai ka ga kamannin talauci tare da shi, wadhillatu da kuma kaskanci, wal maskana da kuma talauci. Walau kana ganiyan, ko da ko ba Yahudin nan mai arziki ne, to amma bai rabuwa da wannan siffofin, saboda Allah ya riga ya buga musu wannan siffofin, ba su rabuwa da su. Wa ba'u, sai sun ka dawo, wai raja'u, sun ka dawo bi gadabin da hushi, min Allah, daga Allah, zalika darb, da wancan, ya ce wancan bugun, bi annahum, saboda cewa su, bi sababi annahum, wai saboda dalilin cewa su kanu yakfuruna bi ayatin lahi, su Yahudawan sun kasance suna kahirce ma ayoyin Allah. Kuma bancin suna kahirce ma ayoyin Allah, sannan kuma wa yaqtuluna nabiyina, kuma suna kashe annabawan Allah. Su bannar tasu wagga ta Annabi Musa ba har ta yi dama dama, tunda su ba su kashe shi ba. To su annabawan ma da yawa kashe annabawan su kai, saboda su gaba ɗaya haka Allah ya talice su dai mutane ne kawai dai marasa arziki. To ya ce ka Zakariya wa Yahya, kaga kamar irin Annabi Zakariya, kaga Yahudawa sun ka kashe shi, Bani Isra'ila sun ka kashe shi, wa Yahya da kuma Yahya, Shi ma Bani Isra'ila sun ka kashe shi. To ba su ɗaya ba, annabawa da sun kashe Allah ɗaya san iyakarsu. Sun kashe annabawa bila adadin, kuma sun kashe annabawan nan ne bigayar haƙƙin, bigayar haƙƙi, ba tare da gaskiya ba, ai zulman, ma'ana sun kashe annabawan nan ne akan zalunci. Na'am, qutulul anbiya zulman, sun kashe annabawa akan zalunci. Qatlul anbiya'i, shi ko kashe annabawa, la yakunu, bai kasancewa, illa bi ghairil haqqi, sai fa in ba da gaskiya ba. Saboda to da wace hanya mutum zai cewa ya kashe annabin Allah kuma bisa ga gaskiya? Kaga bai yiwuwa. Ko kashe annabin Allah, to ya kashe shi ne bisa ga zalunci. Saboda haka Shehu ya ce ya zo ga tarihi cewa qutilu fi yawmin wahidin 70 nabiyyan, su Bani Isra'ila sun kashe annabi 70 cikin yini guda. Rana guda sun ka kama kashe annabawa, sai da sun ka kashe annabi 70 rana guda. Kaga wannan zamunna ana yin annabawa da yawa lokaci guda, ba wai a ce annabi guda tak shi ɗaya aka yi ga zamani ba. Kamar dai irin yanzu ga zamanin ga namu, kaga ai ana yin waliyai da yawa lokaci guda. To su ma zamanin wancan zamun nan ana yin annabawa bila adadin lokaci guda. To sai da sun kashe annabawa 70 cikin rana guda. Sannan faqama thalathu mi'atin min as-salihina, na'am, yazjurunahum, sai mutum 300 daga cikin na ƙwarai daga cikin su sai sun ka zo suna ta tsawatar da su, suna ta yi musu faɗa, suna ta cewa ya za a yi ku zo ku kama kashin annabawan Allah? Bai kamata kuna kashe su ba. To akan wagga tsawatarwar da sun kai musu, an hadal qatl aidan, su ma akan wagga tsawatarwar da waɗanga mutanen na ƙwarai sun ka zo suna musu, su 300 sun ka haɗa da su gaba ɗaya sun ka kashe. Kaga sun kashe annabawa 70 da kuma mutanen kirki, mutanen Allah 300 cikin rana guda. To kaga wagga ɓanna wata ban irin ta, kaga abin ya yi muni. Amma kuma Ibn Abbas ya ce duk annabawan da su waɗanga Bani Isra'il ɗin sun kashe, to ba su taɓa kashe annabi wanda Allah ya umarta ya yaƙi ba. Sai dai annabawan da ba a umarce su da yaƙi ba, to su ne su kashe ba. Amma don duk annabin da Allah ya umarta ya yaƙi, to sai Allah ya taimake shi, ko Allah bai bari a kashe shi. To shi a ka'idat. To shi yasa har ya kawo hujja shi Ibn Abbas, ya ce saboda don ka a zo a gitto ayar da wagga ayar da an ka ce wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi al-haqqi, sai in an ka zo an ka hada ta da wacce ayar da Allah ya ce inna lanansuru rusulana. Allah ya ce haƙiƙa mu wallahi muna taimakon manzanninmu. To kaga in an kakkashe su ko ina akwai, sai a ce to wagga aya ta gitta mu ga aya, ta gitta mu ga aya kenan. Ko kuma can da Allah ya ce wala qad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin, Allah ya ce innahum lahumul mansurun. Allah ya ce haƙiƙa su manzannin nan namu su an waɗanda an aka taimako. To saboda haka an ka ce duk annabawan da sun ka kashe, to ba su kashe waɗanda Allah ya umurta da su yaƙi jama'a ba, sai dai waɗanda dai kawai annabawa ne karan kansu. To saboda haka su ne sun ka kama sun kai taimako wannan kashin gillan. Sauran annabawa kuma Allah ya taimake su, waɗanda Allah ya ba umarni su yaƙi duk Allah bai bari an ka kashe su wajen yaƙi nan ba. To saboda haka Shehu ya ce zalika bima asau, Allah ya ce zalika wancan aikin da sun kai wancan bima asau, saboda sabon da sun kai, wa kanu ya ataduna, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka, ma'ana yujawizuna al-hadda, suna ƙetare iyaka fil ma'asi, a cikin aikata sabon su. To hadha mimma akhbara Allahu an aslafihim, wannan yana daga cikin abin da Allah ya ba da labari daga magabatansu, su Yahudawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma da na wanga zamanin namu da muke ciki. Saboda haka yanzu dan kaga an ce Yahudawa suna ta kashin Falastinawa, ashe abin da sun ka saba na. To wanda sun kama kashin annabawan Allah ba su ma damu ba. To dan sun kashe mutane wa'anda da suka ganin ma ai su yanzu ma har ganin suka ba su koyi ba. Dan su yanzu haka su abin da su a kudirin su Yahudawan na Isra'ila yanzu son suka yi gaba ɗaya Falastinawan su kashe kowa da kowa, ya zama na ƙasar ba su ba kowa ba, sannan sai su haɗe ta ta zama duk cikin ƙasar su gaba ɗaya. Ba ma nan ɗaya ba, son suka yi har sauran ƙasashen Larabawa da a kusa da su duk sun suka yi su haɗe su, duk su ƙwace ƙasa, wai saboda wai duk ƙasar tasu ta duk ita ƙasar duk Allah ya musu alƙawarinta. To saboda haka su shi a hujjar su. To saboda haka kaga ashe duk abin da suka aikatawa yanzu, to sun ma aikata wanda ya shi guni can baya. To Allah ya ce kanu yuzakkuna aslafahum, su waɗannan Yahudawan na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tsalkake a magabatansu, sai su kama cewa ai magabatansu, uwayen nasu da kakanninsu, ai mutanen ƙwarai ne.
Ai mutanen Allah ne, suna ta yabon su. To saboda haka suna ta yabon su, suna tsarkake su, amma annahum kanu mustaqimin, suna ta cewa wai ai su wai bisa hanya suke daidai, ba su da wani kuskure. Wa hadha alquran, shi kuma wanga alqur'anin mai girma, yubayyinu khaba'itha aba'ihim, shi ko yana bayyanar da munanan ayyukan magabatansu, ma'ana kakanninsu da uwayensu, da irin bannar da sun ka aikata bisa doron ƙasa. Innal ladzina amanu, to Allah ya ce innal ladzina amanu, haƙiƙa waɗannan da sun kai imani bil anbiya'i, da annabawan Allah gabaki ɗaya, wallazina hadu, da kuma waɗanda sun kai addinin a Yahudawa, ma'ana sun kai bi addinin Annabi Musa, humul yahudu, su ne Yahudawa. To su Yahudawa an ce cikin zuri'ar ta shi Annabi Yakubu akwai ɗanai da akwai zuri'ar ɗanai wanda shi aka ce ma a Haru yake ko wanda muka karanta jiya. To shi Yahuza ne, Yahuza. To shi Yahuza ɗin, wasu malamai sun ce shi babban ɗan Annabi Yakubu, wasu kuma sun ce ba shi ne ba. To duk dai, amma su waɗanga zuri'ar ta shi Yahuza ɗin, to su ne aka ce ma Yahudawa cikin Bani Isra'ila ɗin. Wasu malamai sun ce haka ne, wasu kuma malamai kuma sun ce a ba kowa dai, wasu sun kawo wasu bayanai daban-daban. To su ai Yahudawa, ma'ana a jama'a Annabi Musa kenan. Wan nasara, da kuma nasara, su kuma wayanda an nasara, humun nasara, su ne masu taimakon Annabi Isa, waɗanda sun ka taimaki Annabi Isa, to su aka ce ma nasara. Saboda kamar yadda aka ce ma waɗanda sun ka taimaki manzon Allah, su kuma ana ce musu kaga ansaru, muhajirin wal ansar. To ansaru na manzon Allah, sannan shi kuma waɗanda sun ka taimaki Annabi Musa, Annabi Isa, su aka ce ma nasara. To da su wasabina, da kuma sabawa, su ma wasu jama'a ne. Shehu ya ce da'ifatun bainal Yahudi wan nasara, su ma wata jama'a ce, wata al'umma ce tsakanin Yahudu da nasara. An ce wasu al'umma ne cikin Yahudu da nasara, amma sai sun karkace daga cikin addinin na Yahudu, wasu kuma sun karkace cikin addinin na nasara, wasu sun ka koma suna bautar taurari daga cikinsu, wasu kuma suna bautar wasu gumaka daga cikinsu. To su aka ce masabawa. To duk dai su duka Allah ya ce man amana minhum, duk wanda ya yi imani daga cikin waɗanda al'ummomin, bil yawmil billahi, yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar tashin kiyama, fi zamanin nabiyina, amma a cikin zamanin annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da shari'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaga ba da tasu shari'a ba. To falahum ajruhum, to sakamakon su ko ladarsu ta tabbata a gare su, ma'ana thawabu amalihim, lada aikin su ta tabbata a inda rabbihim, gurin wurin ubangijin su, kuma wala khawfun alaihim, kuma su ba su da tsoron komi. Saboda haka duk wanga bayanin da aka ba su na ga abin da uwayensu da kakanninsu sun ka aikata na banna, na zunubi, na fasadi, to su in dai sun ka bi manzon Allah, sun ka bi shari'ar manzon Allah, sun ka yi aiki na ƙwarai, to su ba su da tsoron komi, ba su da hafin komi. Wancan ɓannar ta uwayensu ba za ta shahe su ba gabaki ɗaya. Kuma wala hum yahzanuna, kuma su ba su da bakin ciki, ba za su yi bakin cikin komi ba. Man amana bin nabi, duk wanda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tamassaka bi shari'atihi, kuma yayi riko da shari'a shi, to fa huwa minal muslimin, shi yana daga cikin musulmai. Wa huwa shi min awliya illahi, yana daga cikin waliyan Allah, alladhina la khawfun alaihim, waɗannan da babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba su da bakin ciki. La farqa bayna unsirin wa unsirin, babu bambanci tsakanin tushe da tushe, sawa'un, duk ɗaya suke, sawa'un asluhu nasraniyyun aw yahudiyyun, duk daidai ne. Shin tushen shi, asalin shi, shin ba yahudu ne ko ba nasare ne, aw sabiyun, ko ba sabi ne, aw majusiyin, ko ba majusi ne, duk dai idza aqarra bi shahadati, idan yayi furuci da shahada, idan yayi ikrari da shahada, wa amila bi shari'ati Muhammadin, kuma yayi aiki da shari'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to fa huwa min ibadillahi salihina, to shi fa wannan yana daga cikin bayan Allah salihai na ƙwarai. To kaga nan akwai babban abin lura, duk wanda ya imani kaga da annabawa, amma an ka zo wajen Allah ya kawo shi zamani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk imanin da ya yi da waɗancan annabawan ba zai mai amfanin komi ba in dai bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma in ya yi imani da shi, To kuma yayi aiki na ƙwarai, to shikenan shi kuma kaga yana cikin waɗanda za su kasancewa ba su da haufi, kuma za su samu duk abin da aka biɗa na Allah. To haka nan kuma in an ka zo ga waliyai, su ma duk waliyin da Allah ya kawo na zamani, to in ko ka kowa yadda da duk waliyin da sun ka shuɗe, sai ka zo wanda Allah ya kawo zamanin ka sai ka ce san baka yadda ma waliyina ba, ko kuma ka kama ma suka ce, ko kuma ka kama gaba, ko kuma izaya yi mai izaya, ko kana ƙareta shi, to duk ilahirin waɗancan annabawan ba su da amfani gare ka, waliyan gabaki ɗaya ba su da amfani gare ka, ba za su yi ma amfanin komi ba, saboda su ba lokacin su ka zo ba, kuma ba zamanin su ka zo ba, kuma kai ba cikin jama'a su kake ba. Saboda haka don ka yi imanin da su ba zai ma amfani ba. To shi yasa wanga abun shi ma babban abu ne wanda yake ya kamata kowane, musamman mutane waɗanda sun ka yarda da waliyan Allah, to su ma sai sun tashi tsaye, sai sun lura, shin wani zamani muke ciki yanzu? Shin zamanin da muke ciki yanzu, wa ashabu lokacin cikin shi, wani waliyi ne an mai wanga zamanin? Don kakka tai ka faɗa mai, ka taɓa shi, duk a yi me aka cewa, a yi ɓari gaba ɗaya. Kana ganin duk ka share rayuwarka cikin son waliyai ko cikin biyan waliyai ko cikin ɗariƙun waliyai, sai da ka zo kuma ga waliyin zamanin ka sai ka ce a'a, ni ban yadda da wanga ba, sai ka ƙaryata shi, ko kuma ka ƙibi ne, ko kuma ka kama suka tai, to ko kuma kan ma kama yaƙi ne gaba ɗaya. To kaga shikenan an yi ɓari gabaki ɗaya, za a yi hasara, wato duk abin da ka yi wani baya kenan, wahalar ibadar da ka yi da komai duk sai su ta gaban za. To shi yasa wanga zamanin shi ma dole sai an tsaya an lura, wanda bai gane ba kuma ya bi ganewa, saboda ba hujja ce baka ce ai ni ban sani ba. To in baka sani ba baka bi ka gane. Saboda haka ashe muna da aiki gaban mu, kuma zamani ne wanda Allah ya kawo mu, wanga zamanin da muke cikin wanga karni ne na 15 a cikin karnona na musulunci. To kuma wanga karni na 15 mun san sadda ya fara, mun san ya fara daidai shekara ta 1400 cif, shi a farkon wanga karnin. To shekara nawa kenan yanzu? Haka yanzu an kalli sahawa yanzu shekara 40 da wani abu kenan ko? Tun yanzu muna 1447 ko? To ka gani ana cikin wani sabon karni. To wannan karni kuma babu makawa dole a samu wanda waliyin da aka ɗauke da sirrin wanga zamanin da ake ciki. To su dai duk 'yan sirrin faila ko kuma mu ce duk 'yan halar kudusiya, to su sai su Allah ya ma babban arziki, su Allah ya zaɓa ya sada su da waliyin wanga zamanin, mai sirrin wanga zamanin. To wanga zaɓin da Allah ya musu ya isa su ta gode ma Allah har akan rayuwarsu, saboda su diba su gani ba fa ƙoƙari sun kai kowa ba, ba fa dubara sun kai kowa ba, ba wayo sun kai kowa ba, a'a zaɓi ne na Allah kawai. Saboda shi Allah ya zaɓe ka ya baka alheri, ya baka falalashi, to babu dai mai hana ta, sannan kuma kai babu abin da za ka yi sai dai ka gode mishi. Innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. To saboda haka mu cikin wanga zamanin muna cikin karni na 15, kuma muna cikin karni na sirrin faila. An yi karni na ɗariƙar Tijjaniya wanda Allah ya kawo Shehu Tijjani a cikin shi. An ka zo an kai karni na faila wanda Allah ya kawo Maulana Shehu Ibrahim a cikin shi. Yanzu kuma Allah ya kawo mu cikin karni na sirrin faila wanda Allah ya kawo mana Maulana Shehu Aliyu a cikin shi. To saboda haka waɗanga abubuwa sun isa mu ta gode ma Allah akan su, kuma mu riƙe da kyau, Allah kuma ya ba mu duk alherin da a cikin su.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
To Allah ya ce wazkur, gaba da labari ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iz akhazna misaqakum, yayin da mun ka riƙe alƙawalinku, wa rafa'ana fawqakum dura, wa rafa'ana mun ka ɗaukaka dura dutsen duri Sina a fawqakum saman ku, ma'ana iktala'nahu mun ka ciro shi min asalihi daga asali ne, lamma abaitum qubulaha, yayin da kun ka ƙi karɓarta ita attauran nan. Sadda bayan su bani Isra'ila sun roƙi Annabi Musa Allah ya sauka musu a ba su littafi wanda za su yi ibada, wanda za su sani halal da haram da komi da shi. To sai Allah kuma da Allah ya saukan ma Annabi Musa da attaurat, da Annabi Musa ya ce musu to Allah ya kawo mana attaura, Allah ya sauka mana da littafi wanda za mu aiki da shi. Kai tsaye kuma sun ka ce ba su yi, ba su yadda ba, saboda zai tsananin taurin kai. Sun ka ce ba su yi, to da sun ka ce ba su yi, to shikenan fa To Allah bai ƙyale su ba, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, sai ya tahi ya zazzabo dutsen Ɗuri Sina, ya taho da shi saman kansu. Kuma an ce kowannen zamanin sun kai akalla mutum 600,000. Mala'ika Jibrilu ya zo da dutsen nan, ya yi girman duk gaba ɗaya faɗin inda suke, ko mutum ko guda ba a bari ba, kowa yana shigewa cikin dutsen nan. Ya ce to ko ku bauta ma Allah, ko ku yi aiki da Attaura, ko in saka muku shi gaba ɗaya danne ku, kowa ya mutu. To kaga don dole kenan. To da ya ce haka nan, sai dole sun gaji tsoro, dole an ka koma an ka yadda an ka riƙe Attaura. Kaga ashe ko Attaura ba wai fa don Allah an ka riƙa ta ba, don an ga bala'i. To shine ya ce fawqakum, saman kanku, da Allah ya aiko bayan shi annabi, bayan mala'ika Jibril ya ɗauko shi. Wa qulna, Allah ya ce sai mun ka ce khuzu ma atainakum, ku riƙe abun da mun ka zo muku da shi, shine na Attaura, bi quwwatin, da ƙarhi, ma'ana bi jiddin, da ƙarhi, wasu jihadin, da kuma himma. Sannan wazkuru ma fihi, kuma ku ambaci abin da a cikin shi, ai i'malu bima fihi, ma'ana ku yi aiki da abin da a cikin littafin nan na Attaura, na abubuwan da Allah ya umarce ku ku yi da kuma wanda ya hane ku ku bari. To ku yi aiki da su, la'allakum tattaquna, don tabbas za ku samu takawa, za ku samu tsoron Allah. Lamma ata Musa, Shehu ya ce to lamma ata Musa bit Taurat, yayin da Annabi Musa ya zo da Attaura, wa fi hatta takalif, a cikin ta akwai takalifu a cikin ta, al'amru wan nahyu, akwai umurni a cikin ta, akwai hani, wal halal wal haram, akwai halal akwai haram. To imtana banu Isra'ila min al'amal bit Taurati, sai bani Isra'ila sun kaki aiki da Attaurat. To fa akhadha Jibril jabalan, sai mala'ika Jibril ya ɗauko dutse, qadara ma asakarihim, gwargwadon sasannin su, duk inda suke dutsen nan ya mamaye, kwaɗi ne ya kai yawan duk inda suke gabaki ɗaya. Wa kanu 600 alf, kuma sun kasance sun kai mutum 600,000, amma saboda girman dutsen nan duk yana iya mamaye su gaba ɗaya, duk ya danne su zama guda. To iktala'a jabalan, ya ciro duci, ala qadrihim, akan gurgurun yawan su, wanda yayi yawan su. Wa rafa'ahu fawqahum, sai ya daga shi saman su. Wa qala, sai ya ce innahum in lam ya'malu bit tawrati, ya ce lallai in ba su yi aiki da Attauran nan ba, kama amara Allah, kamar yadda Allah ya umarce su, to yasqutu alaihim aljabal, zai sako musu dutsen nan gaba ɗaya danne su. Fa yahluku na, sai kuma su halaka, an akhirihim, har na ƙarshen su, ba a barin ko mutum guda, gaba ɗaya za su halaka. To daga nan fa dole sun ka bin ma Allah, sun ka bi Annabi Musa, an ka fara aiki da Attaura. Amma haka inda barin da sun ka ga haka nan ba, da wai ba su da niyyar yin aiki da Attauran nan. Summa tawallaytum min ba'di zalika, sannan kuma kun ka juya.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
To Allah ya ce sannan kuma kun ka juya min ba'da zalika, bayan haka nan, bayan wancan abin ya faru. Fa qabilu karha, dole sai sun ka karɓi Attauran nan akan tilas, ba don suna so ba. Wal insan, Shehu ya ce shi fa mutum, kullu ma qabilahu karhan, duk abin da ya karɓa dan dole, idza amkanahu an yamtani'a anhu, to yarju ila al-imtihan. Idan ya ga yana iya yiwuwa ya bar wannan abun wanda an kasa shi ya ansa dole, to in ya ga cewa yana iya bari ne, to yarju ila al-imtina, yana komawa ga hannun nashi ba bar abun nan zai ba yi ne zai ba. To kaga shi yasa daga cikin sharuɗan ɗariƙa an ka ce ba a sa mutum dole. Duk wanda ka ga yana cikin ɗariƙar Tijjaniya, to sai in shi ya zo ya ce ina son a saban a sani ɗariƙa. Ko ɗanka na bai halatta ka zo ka ce ma ɗanka sai ya anshi ɗariƙa ba, ka ce ya lalace, kai shekarar kanawa gashi nan ka lalace, duk waren ka kowa ya ansa, ka ce dole sai ka anshi ɗariƙan nan. To ba a haka nan. Shi za ka bar shi ka dai aza yaro bisa ga hanya, ko kuma in mutum ne ka yi mai nasiha, ka gwada mai falala da kuma alherin da a ciki. To in yabba ɗaya na so, to sai a bashi yayi. Saboda haka ma har wasu ma shehanne ga cewa ma yana ma da kyau a ɗan yi jinkiri, in wani wanda ya zo wanda ba a san yadda ta haji take ba ne, ya zo zai ce na son a shi ɗariƙa nan take, to ana ɗan so a ɗan yi jinkiri. Kad daga ya zo sai ɗaya kamar zaka bashi, kana ɗan iya jinkiri ka ce mai to ya bari sai gobe ya dawo. Sai ka gani shin in akwai gaskiya cikin niyyar nan tashi, ba da irin wanda dai shi dai shawa ita baya gani ana yi shawa da zo shi ma dai ya ansa kwana biyu bari ba. To ana son haka nan. Kaga sabanin an san musulunci ko shi ko musulunci mutacce na son a bashi nan take aka bashi, ba a tsaya jinkiri. To saboda haka wai saboda gudun shi duk an ka ce an tilasta mutum abu, an ka ce dole sai ya yi shi, to.
To za ka ga shi ko bai ɗaɗɗaya yaka ya samu sa'a, ya samu sarari, ya bar wannan abun. Ko da fa abun nan mai daɗi ne ko mai kyau, in ne an ka matsa mai, to shi kenan. Yasa an ka ce za ka ga wasu daga cikin ɗiyan Larabawa na Saudi Arabia, waɗanda azzan na Saudi Arabia, saboda musamman kafin yanzu da sun kaɗan sassauta irin tsananin da suka yi na shari'a musulunci. To lokutan na an ce za ka ga ɗiyansu su Larabawan, in sun ka tura su karatu irin ƙasar Malaysia ko irin ƙasashen Turai wajen digiri ko wani karatu na secondary ko abin nan, an ce in yaran sun ka hita daga sun tafi, akwai wani abokina da ya zanna ƙasar Malaysia, ya ce mai akwai wasu abokai ne 'yan ƙasar Saudiya, su ma sun taho karatu nan. Ya ce daga sun taho, daga sun fito daga Saudiya, daga an ɗauko, daga an aji daga hilin jirgi, daga nan suka ce wa direba ya kai su wurin shan giya ko gidan mata nan take straight, saboda can suna ganin an tattakura musu, ba su iya yin abin da sun haga dama. To saboda haka daga sun ga sun samu damar ɓanna, to sai inda ƙarfin su ya ƙare. To kaga kuma haka na al'adar mutane, in dai an ka tilasta mutum abu, to in ya samu dama shi ko sai ya ba wannan abu. To su ma Bani Isra'ila saboda an tilasta musu sai sun yi aiki da Attaura, to shi yasa suna samun dama sai sun kai watsi da ita. To shi yasa Shehu ya ce to qabilu karhan, sun karɓi Attauran nan ne akan tilas. Fali zalika, saboda haka irtaddu ba'da zalika, sai sun ka yarda, sun ka koma bayan haka nan, da sun ka samu damar barin ta sai sun ka batta. Falawla fadlullahi alaikum, da ba dan da falalar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da kuma rahamar shi, lakuntum, da kun kasance, bit taubati, da tuban nan daku, da ba dan da rahama Allah akan ku ba da tuban nan da karɓar tubar da yayi akan ku ba, lakuntum minal khasirin, da kun kasance cikin tababbi, ai alhaliki na halakaki.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To Allah ya ce wala qad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti. Wala qad alimtum, haqiqa kun sani, ai araftum, kun sani, allazina atadaw minkum, waɗannan da sun kai ta'adi ko sun kai banna, minkum, daga cikin ku, fis sabti, a cikin ranar Asabar. Hadha kullan khaba'ith aba'ihim, dukkanin waɗannan munanan ayyukan uwayensu Bani Isra'ila ɗin nan ne. Allazina qalu, waɗannan da sun ce innahum kanu salihina, waɗanda sun ce ai uwayen nan nasu na ƙwarai ne. Min aba'ihim aidan, daga cikin uwayen su Bani Isra'il ɗin nan kuma akwai qaumu Ailata, akwai mutanen wani gari da aka ce ma Ailata, waɗanda suke qaumu Dawud su alaihi salam, su al'umma Annabi Dawud alaihi salam. To itaddu fi sabti, su waɗannan mutanen na Annabi Dawuda sun ƙetare iyaka fi sabti, a ranar Asabar. Tajawazul hadda, sun ƙetare iyaka bi saidi samki, da yin sun kihi. Wa qad nahaynahum anhu, alhali kuma mun hane su daga yin wannan kamun kihin ranar Asabar. Saboda su al'ummar Annabi Dawuda, su Yahudawan, sai Allah ya umarce su da cewa su riƙi rana guda, ranar Juma'a ma Allah ya fara umarta su da ita, su riƙe ta a matsayin ranar su ta Idi, kamar yadda mun riƙe wa Juma'a. Sai sun ka ce a'a, su dai a sa musu ranar Asabar, ba su son Juma'a, saboda ai ran Asabar ita an ranar da Allah ya gama talitta ya huta, saboda haka ita suka so. Saboda haka sai sun ka riƙe wannan, sai an ka ban musu ranar Asabar ɗin. To shine sai kuma Allah ya umarce su da cewa to abin da ko da ma su duk masunta ne, sai Allah ya umarce su da cewa to yanzu duk ranar Asabar kan wanda ya tafi wurin sokihi, kan wanda ya sokihi duk ranar Asabar, amma duk sauran ranaku kowa ya tafi, duk mai son yin su ya tafi su. To amma duk da haka nan kuma ba su yadda ba. Ko da yake bari mu ci gaba dai mu ji kissar da Shehu zai kawo muna. To sun ka ci gaba, to qulna lahum kunu qidatan khasi'in ko. To sai bayan ai haka nan shikenan sai sun ka zo, Allah ya kaddaro cewa kuma duk ranar Asabar ɗin nan sai Allah ya sa Allah ya kawo kihi, har ga kihi na ana ganin har samarwa. Amma duk ranar ba ran Asabar ba sai a biɗi kihi su yi ta su yi ta wahala ba su samu kihi ba. To kaga abu yana ta damun su. To don mi gashi duk ran da ba ran Asabar ba sai su kasa samu ne, amma in Asabar ta har ga hili suna gani dai gashi nan. To shikenan sai shi ɗaya ba wani daga cikin su shawara, ya ce kai, kaga abin da Allah ya hana ka kama kihi, Allah ya hana ku yin Asabar, bai ce ku yi wata, bai hana ku yin wata dabara ba. Ce saboda haka ya ce mai kaga kai yanzu ka zo ka jawo gulbin nan, ka jawo, ka yi gina, ka jawo ruwa, ka yi rami.
Kaga yan ruwa sun ka taho ran Asabar, sai in suka shigo ramin nan, kaga sai su biyo da kihi. In kihin ya shigo, sai ka bar shi nan, kakka ɗauka, ka bari sai ran da ba Asabar ba sai ku zo ka, kaga sai ka ɗauki abunka. Yace ai ko shawara ta yi. Sai ko ya samu ya jawo daga bakin gulbi, ya jawo, ya yi gina, ya gina, ya jawo, ya katon rami. Shikenan ran Asabar na yi, ruwa sun zo, kawai kifaye sun ka ta haɗa cikin rami, kifaye sun ka taru cikin rami. Shikenan ranar Lahadi na yi, kawai ya zo ya ga kifaye sun taru, ya ɗiba, ya tahi na ci, ya ci kuma ya sai suwa. A'a, ya ga harka ta yi kyau. Shikenan duk sati sai ya yi haka nan, duk sati sai ya haka nan. Sai sauran mutane sun ga, a'a, gashi nan fa lalle shi ma ya samu hanya. Sai kowa ya kama haka nan, sun kai ta haka nan, kowa sai ya zo shi ma ya yi nashi. Sai ana nan ana wata ran kai sun ka ce kai, gaskiya wata Asabar na yi kawai wasu ma sun ka kai su ba su ma ai hankuri ma su yi wannan dubara, ran Asabar ɗin ma za su tashi kama abinsu. Sai sun ka tafi gaba ɗaya sun ka ta kama kihin ran Asabar ɗin. To shine Allah ya ce da sun kai wanga laihin, sun ka tahi sun kai ta sun kihin ranar Asabar bayan Allah ya haramta musu yin shi ran Asabar. Fa qulna lahum, Allah ya ce sai mun ka ce musu kunu qiradatan khasi'ina, kunu ku zamo qiradatan birai, khasi'ina kaskantacci. Sai Allah ya canza talittar su gaba ɗaya, waɗanda sun kai sunna sun ka koma birai nan take. Fa ahlakahumullahu, sai Allah ya halaka su, wa sayyarahum, kuma Allah ya canza su da su kullan dukkanin su, qiradatan wa khanazir. Allah ya canza siffar su. An ce waɗanda as-samari daga cikin su Allah ya maishe su birai gaba ɗaya, waɗanda as-tsahi daga cikin su Allah ya maishe su aladdu gaba ɗaya. Haka Allah ya musu. Mubidina, kuma kuna waɗanda an ka nisanta daga rahama Allah. Fa uhliku, sai an ka halaka su ba'da salasati ayyami. Da Allah ya maishe su birai da aladdu, shikenan sun ka zanna haka nan, ba su ci ba su sha haka nan har kwana 3. Bayan kwana 3 gaba ɗaya sai kuma Allah ya halaka su, duk sun ka mutu gaba ɗaya. To kaga har yanzu dai Allah bai bari musu ni'ima, su ko ba su barin saba ma ni'imar nan da Allah ya musu, shi kuma Allah bai bar azabtar da su. To haka nan aka ta tsaya. Kaga ya kamata a ce aiko sun yi hankali. To daga nan kuma faj'alnaha nakalan.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ya ce to faj'alnaha, sai mun ka sanya ta tilkal uquba, waccan uqubat mun ka sanya ta nakalan, azaba mai tsanani, ibratan mani'atan, wai wani abin lura mai hani min irtikabi mislima amilu, mai hani daga aikata irin abin da su waɗanda bani Isra'ila sun ka aikata, lima bayna yadaiha, ga waɗanda annan tare da su a cikin al'ummomi suna nan, su sun ga irin wagga azabar da Allah ya musu. Kaga ko ai sai su tsorata da wannan azabar, su ma su guji saba ma Allah. Sannan al'ummam allati fi zamaniha, ma'ana al'ummomin da a cikin da suke tare da su a cikin zamanin su, wa ma khalfaha, da kuma al'ummomin da za su zo bayan su, da za su maye su, su ne al'ummam allati ta'ati ba'daha, al'ummomi waɗanda za su zo bayan su har zuwa gare mu yau. Gashi nan muna karanta wanga tarihin nasu don mu tsorata, mu ma mu guji saba ma Allah. Kuma wa mau'izatan, kuma don ya zama wa'azi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To khussu bizikri, an keɓance su ne da ambato, li'annahum humul muntafi'una biha, saboda su ne sun ka umhana biha, da wannan azabat ko kuma da wannan wa'azin, su al'ummomin. Haula'i qaumu Dawud, waɗannan mutanen da sun kai wannan su din bayan an haramta musu, to su ne al'umma Annabi Dawuda. Allah Tabaraka wa ta'ala ja'ala li kulli ummatin yawman, Allah ya sanya wani yini ga kowace al'umma, ya kuna yawma idin fil asbu, wanda yake zama shi an ranar idi a cikin sati. Kowace al'umma Allah ya bata wannan ranar. Fal yahudu qalu innahum ikhtaru sabta, to su Yahudawa sai sun ce to su sun zaɓi ranar Asabar, li'annahu akhirul asbu'i, saboda shi yini shi an rana ta ƙarshe a cikin sati. Wa huwa al-yawmul ladhi qalu inna Allaha faraga fihi, kuma shine yinin da an ka ce Allah ya huta a cikin shi bayan ya gama talittar samai da kasai a cikin kwana 7, min khalqil ibadi, daga talittar bayi. Wan nasara, su kuma nasara, jama'a Annabi Isa kenan, ikhtaru yawmal ahad, su ko sun zaban makan su ranar Lahadi, li'annahu awwalu ayyamil asbu, saboda su ko sun ce ai ranar Lahadi ita a farkon ranar sati, saboda haka sai suka ce su ita sun ka zaba ita a ranar su ta idi. Fa akhda'u, na'am. Faliza, saboda wannan ne qalar Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce antumul akharuna, As-sabiquna. Manzo Allah ya ce ku, ma'ana al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ne na ƙarshe, kuma as-sabiquna, kuma ku an wa'anda sun ka riga. Saboda mi? Saboda udu yawmal juma'a, saboda ku an ba ku ranar juma'a. Kaga Yahudawa sun riga mu, amma an ka ba su ranar Asabar. Nasara sun riga mu, amma an ka ba su ranar Lahadi. Mu kuma ga mu da mun ka zo ƙarshe al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba mu ranar juma'a, ita an ranar idin mu. Kaga ga mu mun zo ƙarshe, amma kuma mun riga kowa. To fa akhda'u allazi a'dahumullahu, sai sun ka saba ma abin nan da Allah ya ba su, ma'ana ranar nan da Allah ya zaɓa musu, sai sun ka saba mata. Fal yawmu lana, sai sun ka ce yau, fal yawmu, Shehu ya ce fal yawmu, yau kamar yadda muke kuma ranar gata mu ta juma'a, mu ma abin ya dace da namu karatu, mu ma yau ranar gata juma'a lana, ita a ranar idin mu. Wa gadan, gobe ranar Asabar, lil Yahudi, ita ta Yahudawa. Wa ba'da gadin, banda gobe ranar Lahadi, ita kuma lin Nasara, ita an ranar Nasara. Fal jum'atu, to ita ranar juma'a afdalu ayyamil asbu'i, ita an mafificiyar rana, ranar satuttuka ga baki ɗaya. Khairu yawmin dala'at alaihi shamsu yawmul juma'a. A cikin wani hadisi manzo Allah ya ce khairu yawmin, mafificiyar rana wadda rana, mafificiyar rana, yini wanda rana ta huɗu a cikin shi, shine ranar juma'a. Fihi khuliqa Adam, a cikin shi ne an ka talicci annabi Adam. Wa fihi uhbida, kuma a cikin ranar juma'a ne an ka saukar da annabi Adamu daga aljanna. Kuma wa fihi tazawwaja bi Hawa, kuma a cikin ranar juma'a ne an ka daura mai aure da Hawa. Wa fihi mata, kuma ran juma'a annabi Adamu ya rasu. Wa fihi taqumu sa'a, kuma ranar juma'a za a yin tashin kiyama. Wa fihi sa'atu ijabatin, kuma a cikin wannan yinin na ranar juma'a akwai wata sa'a ta karɓar addu'a. La yuwafiquha abdun muslimun, wani bawa musulmi bai dacewa da wannan sa'a, yusalli, yana yin sallah, wa yad'u, kuma yana addu'a, illas tujiba lahu, face an karɓa mishi. Duk wanda Allah ya sa ya dace da wannan yinin na wannan sa'a ta cikin yinin juma'a kuma yana addu'a a cikinta, to lalle tabbas an karɓa ma addu'ar tashi. Wa tilka sa'a, Shehu ya ce to wannan sa'a hiya akhiru sa'atin min al-juma'a, ita awa ta ƙarshe a cikin ranar juma'a. Qalu kaifa takunu akhiru sa'atin min yawmil jum'ati? Sai sun ka ce to ya za a yi ko ya kasance ita wannan sa'a ta karɓar addu'a ita ce ta ƙarshe ta ranar juma'a, ma'ana ana dab da magriba, ya za a yi ta kasance haka nan? Alhali kuma wal hadisi ya ƙulu, alhali ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yusalli fihi wa yad'u, shi wanda zai dacewa da wannan sa'at yana sallah a cikin wannan sa'at, wa yad'u, kuma yana addu'a. To kuma ai an san ana dab da sallar magriba ma ko nafila haramun ta, ko nafila ba ai. To kuma ya abin zai kasancewa kenan haka? An ka tambaye Shehu kenan. To shine aljawabu, sai Shehu ya ce abin da an amsa shine qaulu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce inna man tawadda'a, haƙiƙa duk wanda yayi arwalla, wajalasa yantaziru salat, kuma ya zanna yana jiran ayi sallah, to fa huwa fi salati, wannan yana a cikin sallah. Kuma ba wai sai dab da magariba ba, kowane lokaci duk sanda mutum ya zo masallaci ya riga liman zuwa misali, yayi arwalla ya zo ya zanna masallaci yana jiran liman ya zo ayi sallah, to shi yana nan cikin sallah. Ko da mutuwa Allah ya kaddaro yayi wannan lokacin, to za a rubuta shi ya mutu yana sallah. Kaga ashe wannan babban falala ce. To saboda haka Shehu ya ce to idan tunda ko haka abun yake, man tadakhara, duk wanda yayi tsarki akhirul jum'ati, ma'ana wanda ya arwalla akhirul jum'ati, ƙarshen yinin juma'a, wajalasa, kuma ya zanna, ya zikurullah, yana zikirin Allah tabaraka wa ta'ala, yantazirul maghrib, yana jiran har sallar magriba ta yi, to huwa allazi wafaqa ashiyata zalikal yau, shi wannan shine a wanda ya dace da maraicen wannan yinin. Kaga wai Shehu na ishara da cewa to kamar mu yanzu yan ɗariƙar Tijjaniya da duk ranar juma'a daidai wannan sa'a ta ƙarshe kafin magariba ta yi za mu zo mu yi arwalla, mu zo mu shiga zawiya, mu zanna mu kama zikirin juma'a har magariba ta yi. Shehu ya ce to duk wanda ko yayi haka nan, tunda manzon Allah ya ce duk wanda ya zo arwalla zanna masallaci yana jira magariba ta yi sallar magariba, mu ma ai zikirin juma'ar da muka yi Daga cikin sharaɗin shi shine in dai an ka fara zikirin juma'a, to ba a bari sai magariba ta yi. Shi lokacin zikirin juma'a abinda a farkon lokaci ne daga ayin sallar la'asar. Yanzu haka nan duk lokacin zikirin juma'a an shiga ciki ne. Amma dai inda sharaɗi yake mai nauyi shine to duk sanda an ka fara, to a sani ba a bari sai ayi magariba, sai magariba ta yi zaka bari. To saboda haka kana da dama, tunda har gashi yanzu manzo Allah ya ƙara sauwaƙe mana lamarin, ya ce mana wannan sa'ad da aka biɗa ta sa'atul istijabatu ta ranar juma'a tana nan sa'a ta ƙarshe, ma'ana ana nan tana nan gab da juma'a. To kaga yanzu sai a takaita, maimakon a ce daga ayin sallar la'asar a zanna a fara a ta zikirin juma'a har magariba, to shikenan sai a takaita a bari sai an zo sa'an nan ta ƙarshe, sannan sai mu zanna mu fara zikirin juma'a, kuma dan mu dace da wannan falalat. Ma'ana bancin wa a aje maganar ita falalat zikirin juma'a kanshi da kuma asraran da yake ɗauke da su na baɗini, a'a, a dawo dai ga magana ta zahiri tsintsa, ga falalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gare shi. To kuma kaga shin wai suwa ne ka dacewa da irin wagga falalar in ba ya ɗariƙar Tijjaniya ba? Saboda wannan lokaci lokaci ne mai tsananin wahala kiyayewa. In dai mutum ba ɗan ɗariƙa ne ba, a ce wai ya kiyaye duk ranar juma'a daga an zo ana kusan sura awa guda magarba ta yi, duk aikin da yake ya aje shi ya dawo ya koma ya shiga masallaci ya arwalla ya zanna yana jiran ayi sallar magarba. Kai ka sa abu ne mai waya waƙa haka nan. In nan kasuwa na yana yiwuwa ma sai lokacin nan sannan kasuwa za ta buɗewa. In wani mai wata harka ta sai an zo daidai lokacin nan sai shi ɗaya buɗo mai hanya, sai ga kawai harkoki sun taho na duniya. To kaga ina magana bari. Amma shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko duniya zai samu gaba ɗaya daidai wannan lokacin, to za ka ga ya riga ya bi ma Allah ita. Zai in shago gare shi zai kulle shago ne, in masana'anta gare zai kulle ta, ya taho zawiya da niyyar yin wannan zikirin juma'a. To kaga ga falala ce da Allah ya keɓanci ƴan ɗariƙar Tijjaniya da ita. Kuma ba ma mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya ba, hatta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har wasu daga cikin sahabbai dai suna ijtihadi daidai wannan lokacin don su dace da wannan sa'a su samu wannan falalar. To Shehu ya ce wa hadha shay'un makhsusun, wannan abu ne keɓantacce bit Tijjani na ga 'yan Tijjaniya, alhamdulillah. Shehu ya ce to mun gode ma Allah. Falamma to don akwai ma cikin wata abun nan an ce ita Sayyida Fadima Az-Zahra ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce tana sa wata boyatta kullun duk ranar juma'a daga marice tana sa ta tafi ta waje ta jira, daga ta ga alamar rana tana shirin ta kusa haɗuwa, ta zo ta faɗa mata, za ta zo ta yi arwalla, ta shirya, ta zo ta shiga cikin ɗakin ta, ta yi ta ibada, ta yi ta addu'a. Ta ce saboda wannan lokacin nan ne aka samu wannan sa'a ta istijaba. Kuma ta ce ta gaji wanga sirrin ne daga babanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga mu ma alhamdulillah ɗariƙar Tijjaniya duk mun gaji wannan sirrin, gashi nan babu dan Tijjaniyar da wannan sa'a ta juma'a ta kuce mai. Kaga sai mu ƙara cewa alhamdulillah. To falamma shaddada banu Isra'ila ala anfusihim, yayin da bani Isra'ila sun ka tsananta ala anfusihim akan kawunansu, su bani Isra'ila, shaddada Allahu alaihim, su ma sai Allah ya tsananta a gare su. Saboda mi? Qala lahum, Allah ya ce musu la tusidu samka yawm sabt. Allah ya ce kada ku yi sun kihi, kada ku yi kamun kihi ranar Asabar. Wa aishihum bisamki, alhali su kuma abincinsu gaba ɗaya ya ta'allaka ne ga sunnan. Sunnan suka yi da shi suka komi, in sun kai sun da shi suka ci wanda za su ci, kuma wanda za su sai suwa su yi sauran larurori duk da shi suka yi. Fa kana idza ata yawm sabt, ya kasance idan ranar Asabar ta yi, ijtama'atul hitan jami'an fawqa al-ma, sai duk kiwaye su taru saman ruwa, ga sunan har suna ganin su saman ruwa, kamar su hannu kawai su kama ɗiba, amma kuma Allah ya hana su su ɗiba. Wa dakhalatil qaryatu, sai duk kiwayen nan su zo nan wannan garin inda su waɗannan, a wannan garin na Ailata din, inda su jama'a Annabi Dawud suke, sai duk kifayen su taru wannan garin. Kila an ce abin da yasa waɗannan kifayen ka zuwa nan wannan garin na Ailata su taru a nan, li'annahu ibtila min Allah Tabaraka wa ta'ala. An ce yana yiwuwa saboda kawai Allah Tabaraka wa ta'ala kawai ya jarabce su, jarabawa ce ta Allah. Sai Allah ran da duk ya hana musu kamun kihin sai ya kawo musu kihin, gashi nan suna gani kamar ɗaya su sa hannu su ɗoka. To kaga inda a ce ba su gani ran Asabar, ai ba su ma damuwa. Kaga kenan ba a yi jarabawa ba. Kaga saboda haka an ce kila shi yasa don Allah kawai ya jarraba su ne, sai Allah ya kama kawo kihin nan duk ranar Asabar. Aw li annaha tazuru al-hut alladhi ibtala Yunus alaihi salatu wassalam, ko kuma an ce a'a, su dai waɗannan kiwayen suna zuwa ne ziyarar kihin nan da ya haɗe Annabi Yunus alaihi salatu wassalam.
An ce kana yaskunu tilkal qarya. An ce wai wannan kihin da ya haɗe Annabi Yunus, to nan wannan garin na Ailata nan yake zanne, nan cikin wa'annan ruwan nan yake shi wannan kihi. To shi yasa suka zuwa wannan wurin ga wata ruwaya kenan. Id ta'tihim hitanuhum yawm sabtihim. Oh, to an shiga aya ko Shehu ya kawo wannan shahidi. Yace iz ta'tihim hitanuhum yawm sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna ko? Na'am. Allah ya ce iz ta'tihim hitanuhum, yayin da hitanuhum kihin su yaka zo musu ranar Asabar ɗin su shur'an, ma'ana jere gashi nan wai ga hili amma suna gani ne. Sannan wa yawma la yasbituna, sannan kuma da yinin da suke la yasbituna la tatihim, ran da duk ba ranar Asabar ɗin nan ba kihin nan bai zo musu. Kaga sai abin ya dame su, sai ya zama da gashi nan duk ranar Asabar gashi, amma ran da ba Asabar ba, ran da Allah ba su dama su yi su babu kihi. To kaga daga nan shi ya nuna cewa wannan jarabawa ce Allah ya musu don ya gani in za su ci jarabawa nan, in za su yi hankuri su tsaya bisa ga umarnin Allah. To falamma dala bihimul amru, yayin da al'amarin yayi tsawo a gare su, a fashe dan ila wahidin minhum, sai shi dan yayi wahayi ya cusa mu wani ɗaya daga cikin su, inna Allaha lam yanhakum an talabil samki yawm sabti. Kai ku sani fa Allah bai hana muku bi daki ranar Asabar ba, kawai inna ma nahakum an akhadhihi faqat. Abunda dai Allah ya hana ku shine kawai hana ku ɗaya ku ɗibi kihin, ku kama kihin ɗaya hana ku. Amma in akwai dubarar da za ku tara shi ya zama na gashi nan, amma kar ku ɗauka, ku bari sai ran Lahadi, to ba ku yi lahi ba. Kaga shi ɗaya cusa musu wagga dubara ko kuma wagga halaka ko. To da haka nan da shi ɗaya cusa musu wagga dubara ce, to shikenan fa hafara ahaduhum hafaratan fi hadiqatihi. To daga nan sai wani ɗaya daga cikin su waɗannan jama'ar ta Bani Isra'ila sai ya gina wani rami a cikin gonar shi. Walamma jaa yawmus sabti, yayin da ranar Asabar ta zo, salal ma'u, sai ruwa sun ka gangaro a cikin wannan ramin nashi. Wasara ma'ahu hitan, kuma sai kihi ya biyo ruwan sun ka shigo cikin wannan ramin nashi. Wa dakhalu fil harati, sai sun ka shiga a cikin wannan ramin. Walamma raja alma, yayin da ruwa sun ka koma na gulbin, baqiyal hitan, shikenan sai kihi ya tsaya nan cikin ramin nashi. Kaga ya samu sa'a. Fantazara ila yawmil ahad, sai ya jira sai da ranar Lahadi ta yi, fasada samk, sannan sai yayyo sai ya kamo kihin. Da ya kamo kihin ranar Lahadi, wada baha, sai ya gasa kihin nan, wa akala, kuma ya ci, wa ba'a, kuma ya sai da wani, walam yasibhu shay'un, kuma babu wanda ya same shi. Gashi nan lahiya lau. Kaga har an buɗe hanya kenan, tunda an ga babu wanda ya same shi. Wa fi sabti sani, Asabar da ta biyu da ta zo, fa'ala zalika, kuma ya sake aikata haka nan, hatta jama'a kasirin min al-amwali bi haza, har ya tara dukiya mai yawa da haka nan da wagga dubarar da ya kai. Fatataba annasu fa fa'alu kamithli ma fa'ala. Daga nan mutane sai sun kai ta biya, sun kai ta koyi da shi, su ma sun ka rinka aikata irin yadda yake aikatawa. Kowa sai ya tahi sai ya yi, sai kowa ya tahi sai ya gina rami cikin gona ta, in kihi ya zo, in ruwa sun ka koma ran Lahadi, sai a zo a kwashi kihi. Kaga shikenan kowa sai an ka fada cikin sako gabaki ɗaya. To fatajarra'u ala saidi, sai sun kai ƙarfin gaba akan kamun kihin nan. Fa dakhalul bahara, sai kawai abun ya kai inda ya kai, sai sun kai yanzu ba su ma iya jira shi ran Lahadi gaskiya. Kawai sun ka shiga a cikin gulbin nan, wasu ɗagu kuma sun ka yi sun kihin nan yau masabta, ranar Asabar nan da an haramta musu. Kaga yanzu kan an ji ba a ma iya hankuri a tara harar Lahadi. To falan ma aradu an yasdadu, yayin da sun kai ruhi su yi kamun kihin nan, su yi sun nan, iftaraqu salasata aqsamin. Su Bani Isra'il ɗin nan, lokacin da an ka fara wa wayan ga shawarar na cewa yanzu kan gaskiya ba su ma yadda har ran Asabar sai an yi kamun kihi, to sai sun ka kasu kashi uku. Firqatun imtana'at an sayd wa lam tanha, sashen su sai sun ka ce to su kan ba su yi, ba su kamun kihin nan, amma babu ruwan su, duk mai yi ta yi shi a ciki. Na farko kenan. Sannan wa firqatun nahatuhum an sayd, sannan sashe na biyu kuma su kuma sai sun ka hane su, sun ka ce musu su ba su yi, kuma sun ka ce waɗanga da ka shirye, sun ka ce wallahi kai ku dai ka shirye ku kakku yi, kun dai san Allah ya hana, sai sun ka hana. Sannan wa firqatun isdadat, su kuma kashi na uku sun ka shiga cikin gulbi, sun kai tasu, sun kai ta kamun kihi. To a halakar lahul firqatal ladina isdadu, sai Allah ya halakar da jama'an nan da sun kai sun kihin nan. Ka kashin nan na uku da sun ka shiga, To su na Allah ya halaka yin mai da su birai da kuma aladdu. Kama sayati fil Araf, kamar yadda tarihin zai zo a cikin suratul Araf. Wannan jal firqatal lati nahatuhum an sayd, su kuma waɗannan jama'ar da sun ka hani waɗanga daga yin sunan, su kuma sai Allah ya tsiratar da su, su komi Allah bai musu ba. To amma wasakatal Qur'an anil firqati salisa, sai Qur'ani yayi shiru bai ce komi ba akan su waɗancan jama'an na uku, waɗanda su dai ba su yi ba kuma ba su hana ba, su dai babu ruwansu, mu dai ba mu yi kuma amma ku a ciki, in yi za ku yi ku a ciki. To kaga sunan yanzu ba a san me ake ciki ba. Shin su dai Allah bai ce komai game da su ba, shin su ma Allah halaka su yayi, ko kuma su ma dai Allah ya ƙyale su kamar yadda ya ƙyale wa'ancan? Kila an ce huliku ma alhaliki ne, an ce su ma an halaka su tare da wa'ancan halakakin, duk Allah ya haɗa su biya mushe su birai gaba ɗaya. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Kaga Allah ya ce sun kasance ba su hani akan mummunan aiki, fa'aluhu, wanda sun ka aikata shi. Ma kanu yaf'alu, eh, labisa ma kanu yaf'alu. Allah ya ce abin da sun ka aikata yayi muni. Kaga ashe barin banna ga ta nan ana yin ta kuma a batta, shi ma fa babban bala'i ne, shi ma kamar bannan ne ma wani an ka diba ta wani gehe, ana ganin banna kuma a batta ta ci gaba shikenan. To duk wanda adda ikon hana ta ya batta bai hana ba, to shi ma kamar ya shiga cikin masu banna kenan, dan ya ce kenan babu komai a tai ai tai. Kaga shi yasa mara aminkum munkaran, kaga dole ayi aiki da ita nan. Wanda duk ya ga abun ki daga cikin su, daga cikin ku, to ko ya hana da hannu ne in yana da fawa, yana da iko ya sa a bari dole. Shi yasa haka yanzu misali duk ɓannar da aka yi ta zahiri wanda mutane ka yi cikin gari da sauran wanda yake ƙarƙashin ikon gwamnati na, kaga wallahi gwamnati fa ita Allah ya azama nauyin ta hana ɓannan nan. In bata hana ba, kaga kenan haƙƙin nan na nan bisa kanta. Kaga wanda kuma bai da ikon hanawa, bai da iko, kaga in misali a ce cikin gidanka na aka ɓanna, kai kuma kaga kai Allah ya azama wannan nauyin, kai kuma ka ki hanawa, to kaga Allah zai kama. To wanda bai da ikon hanawa da hannu ne, shi kuma sai ya hana da baki ne bilisani ko sai ya faɗa ya hana, ko kuma ya wa'azi in wa'azi zai. To wanda kuma bai iyawa sai ya bakin ciki da zuciya ta akan irin wannan ɓannar da aka aikata. To kaga shi an dama dama kenan. Amma a ce mutum ya ƙyale kuma yana da iko, to wannan kaga ya koma cikin, ya faɗa cikin masu laifi. To shi yasa Shehu ya kawo ga hujja ya ce lalle wasu sun ce an halaka su tare da halakakin nan gabaki ɗaya. Bisa ma fa'alu, abin da sun ka aikata yayi muni, ko kuma a sha da abin da sun ka aikata. Qala Allahu lahum, Allah sai ya ce musu su waɗannan jama'at, kunu qidatan khasi'ina, ku zamo birrai kaskantacci. Hadha amrun min Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amara amru tahqiri, umarni na kaskanci. To fi'ilul amri, okay, wannan umarni ne na Allah kuma shine umarni na kaskanci. Fi'ilul amri, umarni, fi'ili, aiki na umarni wanda ya zo fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, yati ala 15 ma'anan, ya zo akan ma'anoni guda 15. Allah ya yi umarni, umarni kala kala daban-daban, umarni kala 15 a cikin Alƙur'ani mai girma, in ji Shehu. Bari mu gani, kila Shehu zai warware mana su mu gani ko. To hadha huwa al-usul, Shehu ya ce to wannan su a asulla. Laysa kullu amrin lil wujubi, amma ba kowane umarni ne yake zama na wajabci ba. A ce duk abin da Allah ya ce cikin Qur'ani ayi, a ce to wannan abin ya zama wajibi, dole sai kowane musulmi ya yi shi, ba haka abin yake ba. Aslul amri lil wujubi, amma asalin umarni fa ana yi ne lil wujubi, don wajabci. Walakin al-amr fil Qur'ani jaa ala 15 ma'ana, sai dai shi yin umarni a cikin Qur'ani ya zo akan ma'ana 15. Amrul lil wujubi, umarni na wajabci, wa huwa al-aslu, shi a asali. To Allah ya ce a cikin Qur'ani aqimus salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah. To kaga wanga Allah ya yi umarni ne a nan ga dukkanin mutane, kuma wannan umarnin na wajabci ne, dole ne kowa ya tsaye da sallah. Iqamatu salati wajibatun. To saboda haka tsaye da sallah wajibi ne. Wa amrul lin nadbi, sannan akwai umarni na mustahabbi, na wanda an so mutum ya aikata abun, amma kuma ko da bai aikata ba, ba a cewa yayi laifi, ba a samu zunubi. To shi an nadabu. To fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Kaga cikin wata aya Allah ya ce fakatibuhum, ka rubuta musu, in alimtum fihim khaira, idan ka sano alheri a cikin su. To hada mandubun, wanga umurni ne amma wanda an ka so ayi, ba na wajibci ne ba. To haka nan kuma wa amrul ibahati, akwai umurni na halacci.
Nan kamar da Allah ya ce masu bani Isra'ila fasdadu, ku yi su. Kaga nan la yujibu sayd, Allah bai wajabta ya ce dole kowane ɗaya daga cikin su sai yayi wannan kamun kihin ba. Inna ma huwa mubahul lana faqat, kawai shi dai wannan a halal ne gare mu hammu ga baki ɗai, duk wanda ka iya su ya ce ya kamun kihi to ya halatta yi. Kaga amma in mutum bai yi ba, bai yi laifi ba. Wa amrul irshadi, sannan akwai umarni na irshadi. Ka qaulika liwaladika, kamar yadda zaka ce ma ɗanka asagir ƙarami, kul mimma yalika, ka ce mai kai ci gabanka. In ana cin abinci, yadda zaka ce ma ɗanka ƙarami, rinka cin na gabanka, kar ka ci na wani gehe. Kaga wannan kayan mai umarni ne don ka shiryatar da shi misali. To wannan umarni ne amma na irshadi. Hadha ta'dibul lahu, wanga kaga ladabtawa ne ga shi yaron nan. Wa amrul ishhadi, akwai kuma umarni na shaida. Wa ashhidu idza tabaya'tum, kaga Allah ya ce ku kafa shaidu idan za ku yi ciniki. Kaga wanga umarni ne na kafa shaida, laisa wajiban, ba fa wajibi ne ba. Inna ma huwa ishhadun faqat, shi dai wanga kafa shaidu ne kawai, amma ba wajibi ne ba. Sannan kuma cikin Qur'ani akwai wa amrut tahqiri, akwai umarni na walakanci. Kamar da Allah ya ce kunu qiradatan khasi'in, yadda Allah ya ce ma wagga al'ummat ku zamo birai kaskantacci. To kaga hada wannan ja'alahum min jinsil qiradati, sai ya sanya su a cikin jinsin birai, sai sun ka zama birai su ma. Wa amrul ihanati, sannan kuma akwai umarni na walakantarwa, kamar da Allah ya ce kunu hijaratan aw hadida, ku zamo hijaratan itace, aw hadidan ko dutse ko ƙarhe. Kaga nan ma'anahu, Shehu ya ce abin da an ma'ana wagga magana, ma'ana wai la ubali bikum, ma'ana ni babu ruwa na, ku tahi can duk abin da za ku yi ku a ciki, in kun ga dama ku zama icce ko ku zama ƙarhi, babu ruwana. Ihanatan lahum, wai wulaƙantarwa ne gare su su waɗannan jama'a. Sannan kuma akwai wa amru taswiyati, sannan akwai umarni na kunnen doki wanda yake daidai da juna, kamar inda Allah ya ce isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Inda Allah ya ce mai yan wuta, ku yi hankuri ma ku bar raki, ko kar ku yi hankuri ku ta ihu, sawa'un alaikum, duk ɗaya take gare ku, ba fa bari za a yi ba. Kaga wanga umarni ne amma na daidaitawa, duk ɗaya abun yake, duk abin da kun kai duk guda ne. Sawa'un, su ma sun ce sawa'un, an ka ce sawa'un duk ɗaya ne, sabruhum hankurin su, haka nan kuma wa adami sabrihim da kuma rashin hankurin su duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Wa amrul inzari, sannan akwai umarni na gargaɗi, kamar inda Allah ya ce kulu wa tamatta'u, ku ci kuma ku ji daɗi. Kaga nan gargaɗi na Allah kai. Kaga wa amru, sannan akwai wa amru tahdidi, kuma akwai umarni na barazana wanda za a yi ma mutum barazana don ya ji tsoro. Kaga kamar yadda Allah ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama, ai za ku tafi lahira, za ku ga abin da za ku iskuwa. Kaga wanga gargaɗi ne Allah kai. Ma'anahu abin da an ma'anar shi shine satuhliku, satuhliku na za ku halaka. Ku aikata abin da kuka ga dama na, amma za ku halaka. Kaga nan barazana ce an kai. Sannan akwai wa amru tamanni, sannan kuma akwai umurni na tamanni. Abin da aka ce tamanni shine guri, mutum ya kasance umurni na gurin wani abu wanda mutum ka so ya samu. Ba ku faɗa lokaci ya tafi ko? To bari mu kai ƙarshe sai mu tsaya don go mu kai ƙarshen su. Umarni na tamanni shine na guri ko? Na'am. Qala sha'ir, mai waƙa yana cewa ala ayyuhal lailu dawilu alanjali, ya ce ya kai dare mai tsawo, shin ba za ka yayi ba? Kaga nan tamanni ba guri ne kawai, guri na kawai ya kai fakat, amma ai daren bai yayi ba sai sanda asuba ta yi. To kaga wannan tamanni ne. Wa amru du'a, sannan akwai umarni na addu'a, inda ya ce rabbi gifirli, ya Ubangiji ka gafarta mini. To hadha dalabun min Allah tabaraka wa ta'ala, wanga roƙo ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa amrul ikram, da kuma umarni na girmamawa, inda Allah ya ce udkhuluha bi salamin aminin, ku shige ta tare da aminci, kuna amintattu. Kaga nan umarni ne na girmamawa Allah ya basuwa. To hadha amrun, wannan umarni ne ya tadammanu ikraman, wanda ya ƙunshi girmamawa a cikin shi. To alhamdulillah, sai mu tsaya nan, sai mu dan mu tashi daga kai to ga aya nan, bari mu isa dai mu tsaya ga aya. To Shehu ya ce hada wannan yafhamuka, yana fahimtar da kai cewa anna laysa li kulli ma Amara Allah bihi aujabahu, ba dukkanin abin da Allah ta'ala ya yi umarni da shi ne ya wajabta ba. Wasu umarni Allah ya su amma ba na wajabci ne ba. Fa huwa wajibun, shi wajibi ne. Shi wannan umarnin akwai wajibi, wa mandubun, akwai mustahabbi, wa irshadun, akwai na shiryatarwa, wa tahdidun, akwai kuma na barazana, wa ibahatun, kuma akwai na halacci. Kamar da yadda suke ɗanga guda 15 yadda Shehu ya kawo su. To alhamdulillah, sai mu tsaya nan mu tashi wa iz qultum wa iz qataltum nafsan. Har yanzu dai ba su barin aikata ɓannar su bani Isra'ila. To alhamdulillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.